Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Youri Tielemans bai ji daɗin yanayin koci Unai Emery ba saboda rashin lokacin buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Wasanni huɗu kacal kenan da fara buga gasar Premier League ta bana, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana hakan. A nan kuma kawo yanzu ana ganin ɗan wasa Jadon Sancho yana bayan 'yan wasa Alejandro Garnacho da kuma ɗan wasa Facundo Pellistri a matsayin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na jiran kota kwana. Ma'ana, waɗannan 'yan wasan za su dinga riga shi fara buga wasanni kafin ɗan wasan ya samu damar shiga wasa, kamar yadda jaridar Mirror ta bayyana. Tun da fara dai Jadon Sancho ya samu rashin fahimta da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag, wanda hakan ke ƙara ƙasƙantar da darajarsa a jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa 'yan wasa Robert Lewandowski da Kevin De Bruyne sun ƙi amincewa da manyan tayin da suka dace daga ƙasar Saudi Arabia a wannan kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta wuce. An bayyana cewa 'yan wasan biyu sun samu tayi da yawa domin komawa Saudi Pro League, amma sun ƙi amincewa saboda sun gwammace su ci gaba da zama a ƙungiyoyinsu na Barcelona da Manchester City, in ji Fabrizio Romano. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia sun yi la'akari da miƙa tayi a makare domin neman siyan ɗan wasan gaba Richarlison daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar Saudiya, bayan sun rasa damar samun babban burinsu na neman siyan ɗan wasa Mohamed Salah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana. A hukumance tuni kuma aka tabbatar ɗan wasa Nicolas Pepe ya rattaba hannu a kan kwantiraginsa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor. An bayyana cewa ɗan wasan ya sanya kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2024 tare da zaɓi domin ƙarin shekara ɗaya. Tuni dai hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ficewar ɗan wasan bayan amincewar juna wajen soke kwantiraginsa. An bayyana cewa ɗan wasa David Alaba ya zauna sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma yana jin daɗin zama a birnin na Madrid. Ta yi daga Saudi Arabia bai taɓa zama zaɓi ga ɗan wasan bayan na ƙasar Austria a wannan bazarar ba. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Alaba na son ci gaba da fafatawa a gasar La Liga, kuma kulab ɗin Real Madrid bai taɓa yin la'akari da buɗe damar ficewar ɗan wasa David ba. Yanzu aka fara rayuwa tsakanin Alaba da Real Madrid. A nan kuma an tabbatar da cewa an kammala ɗan wasa Marco Verratti ya shirya koma ƙungiyar Al-Arabi ta ƙasar Qatar. An kawo ƙarshen kammala ƙulla yarjejeniyar. Verratti zai tafi Doha a ranar Litinin. PSG za ta karɓi kuɗi ƙunshin euro miliyan 45 a kan cinikin ɗan wasa Verratti. An amince da yarjejeniya a dindindin bayan komawar ƙungiyar Al-Hilal ta ruguje. Kawo yanzu bayan shekaru 11, Marco Verratti ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da tattaunawa domin tsawaita kwantiragin ɗan wasan ta Costa Tsimikas. Ana ci gaba da tattaunawar don ganin an aiwatar da sabunta kwantiragin a cikin gaggawa. Za a ci gaba da tattaunawar domin kammala yarjejeniyar, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. A wata tambaya da aka yi masa, shin kana sanar da cewa aikinka yana cikin haɗari kuwa? Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus Hansi Flick ya bayyana cewa har yanzu ina jin ni ne mutumin da ya fi dacewa da aikin horar da tawagar ƙasar Jamus. Amma na kuma san cewa ƙwallon ƙafa tana da ƙalubale, don haka ba zan iya hasashen abin da zai biyo baya ba. Kocin ya ƙara da cewa ni da ma'aikatana muna iya ƙoƙarinmu don shirya 'yan wasan tawagar ƙasar Jamus sun ba hanyar da ta dace. A hukumance an kuma tabbatar an kammala yarjejeniya ɗan wasa haihuwar shekarar 2007 Treban Sunusi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham City. Newcastle United yanzu Ta lashe gasar tseren zawarcin ɗan wasa Sunusi, saboda ƙungiyoyi sama da guda biyar ne suka shiga neman siyansa. A nan kuma, a cewar jaridar Marca, har kawo yanzu nan ɗan wasan baya Alphonso Davies bai amince da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta jima tana sha'awar ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan bayan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nazarin yiwuwar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan Rafael Leão a bazara mai zuwa. Amma an gaya wa hukumar ƙungiyar ta Chelsea cewa su shirya biyan euro miliyan 100 domin fara tattaunawa siyan ɗan wasan. An fahimci cewa sunan Victor Osimhen ya shiga jerin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba za ta siyar da ɗan wasan gaban na Najeriya ba har sai idan Chelsea ta cika ƙimar abin da suke buƙata. Bayan da aka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana neman a biya ta jimillar euro miliyan 150 domin siyar da ɗan wasa Osimhen. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Romeo Lavia yana fatan buga wasansa na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan hutun ƙasashen duniya. Ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Belgium ya samu rauni ne a idon sahunsa bayan ya koma ƙungiyar ta Chelsea. Ana sa ran Lavia zai kasance a cikin jerin 'yan wasan da za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth a ƙarshen mako mai zuwa. Amma duk da haka, har yanzu akwai sauran shakku akan buga wasan ɗan wasan saboda raunin da yake fama da shi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniyar sabunta kwantiragin kocin ta Xavi Hernandez na tsawon kakar wasa ɗaya har zuwa Yunin shekarar 2025, kuma za a ninka albashin kocin kamar yadda jaridar Marca ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Sanin kanku ne abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku a koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku bukatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Itel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 090723927.
97. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku.